A lokutan da suka dace kuma a yanayin da ya kamata. Mun gode wa Allah subhanahu wata'ala da wannan babban ni'ima da ya mana. Illa iyaka dukkanin mutumin da da gaske neman gaskiyar yake, to lokacin ta yayi. Ka zura ido, ka buɗe kunne, ka kasa hankalinka da tunani a lokacin da za a yi wannan tattaunawa, ka gane menene addini kuma menene wasa, menene ilimi kuma menene shirbici da shiririta. Za ka gane bambancin tsakanin yaran da suka yi karatu a hannun malamai da manyan da suka buɗe littafi suka yi daka, wanda shi kuma ilimin addini ba haka yake ba. Inda iya larabci na iya gamsarwa ka ɗauki ƙur'ani ka karanta ka fahimta, da sahabbai ba su da buƙatar a turo musu annabi. Larabawa ne ciki da bai, sai kawai su ɗauki ƙur'ani su ta karantawa. Amma ba haka ba ne ba. Shi kansa manzo Allah babu balarabe cikakke ɗan dangi gaba da baya kamar sa, amma sai da mala'ika Jibril ya zo ya karantar da shi. Ubangiji ya ce allamahu shadidul quwa. Mala'ika Jibril ya zo ya koya masa Qur'ani. Kuma Allah ya ce wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata, sannan ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Amma kai ka ɗauka kawai shikenan zaka shiga littafi, jahilai da ba zuwa makaranta suke ba, kai ta gaya musu lambobi, lamba kaza kaza, saboda ka san ba za su je su duba ba. Wani lokaci abin da zai nuna maka cin amana, lambar ma ba za a faɗe ta daidai ba. In an faɗi lambar ka ba za ka tarar ba haka bace ba. Saboda su waɗanda suke gaban an san kwata-kwata ba su sani ba, ba kuma da alaƙar su sani ba, su kama kuma hanyar su sani ba. Shine matsalar ba kai ilimin addini ba. Duk hayaniya in ta taso a gari sai ta tafi da kai, sai ta tafi da kai. Bai malamai suna magana, amma ana haɗa maganar malamai da maganar wannan shawaragi. Ai hadisi kaza, ya annabi zai ce kaza, ya ce kaza. Haba, kaga kwata-kwata magana ce wacce ake yin ta babu hankali a cikinta, kuma babu zauki na ilimi. Ai ko ayoyin Qur'ani malamai sun yi rubuce-rubuce da yawa akai. Akwai abin da ake kira da at-ta'arudu zahiri. Kaga a zahirin ayoyi kamar sun ci karo. Kai da baka je makaranta ba haka zaka rinka ganin ayoyi suna cin karo, amma ayoyi ba karo suke ci ba. Dan a nuna maka Qur'anin ba a koyan sa a titi. Da ka je malami ya maka solving sai ka gane ashe wannan ayar tahowa suka yi kamar za su haɗu, sai ɗaya ta kiliya, ɗaya ta kiliya, sai aka wuce lafiya. Amma kai sai ka ɗauka garawa aka yi. Babu wannan a cikin Qur'ani. In da ilimi, in a wajen malamai aka karanta. Amma in ba haka ba sai ka ji wani ya ce maka to wata aya ta ce mata su yi idda shekara ɗaya, wata aya kuma ta ce wata 4 da kwana 10, to da wace za a yi aiki? Saboda bai je makaranta ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Kuma kaga ita ta fara zuwa ma, amma a gabanta sai aka ce lillazina wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Idan kawai larabci ka karanta, ya za ka gane irin waɗannan ayoyin? Za ka iya gane su ba. To wannan shine abin da ake kiran zahiruhu at-ta'arud. A fili mai yi wa Qur'ani sanin shanu to zai ɗauka cewa ayoyi sun ci karo da juna, a can an ce kaza, a can an ce kaza. To ballantana kuma a cikin hadisai irin wannan suna nan da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce kar ku yi ɗore, amma shi kuma sai yayi. An samu cin karo kenan? Sai da ya ce ana lastu ka hay'atikum, dan ya assala maka ka'ida, ni ba kamar ku nake ba, ni ba kamar ku nake ba. To kaga wannan bambancin yasa a hukunce hukunce da yawa za mu bambanta da shi. Manzo Allah an masa iyakar adadin matan aure? Kaifa? An maka huɗu ne, ba a wuce haka. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Kaga mu an tsayar da mu a huɗu, amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya buɗa wa manzo Allah ya ce ka auri duk wanda kake so. Inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka wa banatu ammika wa banati ammatika Wa banati khalika wa banati khalatika wa menene wallati wa banati khalatika allati hajarna ma'aka wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi in arada an-nabi an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Wannan taka ce kadai banda sauran mu'minai. To duk ba a san wannan ka'idan ba. Bai san khalisatan laka min dunil mu'minin. Yanzu nake jin wata shiririta da ake, wai Malam Ibrahim Khalil yayi labari, ya karanto hadisai fa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Nana Aisha tana ba da labarin abin da ya faru tsakaninta da Annabi. Wai kuma wai sai ake so wai a gwara hadisan, wai ai Annabi ya ce duk abin da ya faru tsakanin miji da mata na kwanciyar aure haramun ne miji ya faɗa, haramun ne macen ta zo ta faɗa. Eh, wannan in gama garin namiji ne. In ni ne ko kai farar hula, ba wani abu da za a ɗauka a cikin rayuwata ta saduwa da iyalina ko taka. Amma Annabi fa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Duk rayuwarsa, in ka isa ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za a faɗi rayuwarsa ta gidan aure tsakaninsa da matansa ba kamar kowa yake. Yau ka kora duk hadisan da matan Annabi a ban ɗaki suka gaya mana yadda yake wankan janaba, kuma ban da su ba wanda ya rawaito wannan kwata-kwata. Saboda da Annabi zai yi wankan janaba practical yayi da matansa a cikin gida, su kuma suka zo suka gaya mana. Shin wannan yana cikin sun zo sun tona asirin kwanciya? In ba su gaya mana wannan ba, ka san yadda za ka yi? Kai idan matarka yanzu ta fito ta gaya mana labarinka, kunyata ka ta yi. Shi ku Annabi matarsa in ta fito ta gaya mana labarinsa, yabansa ta yi, nuna mana yadda za mu koyi da shi ta yi. Shi manzo Allah da sirrinsa da filinsa da ɓoyensa duk alheri ne. Kai kuwa fa, an ka ɓuya Allah ya san me kake, sai ka fito ake ganin ka. Amma duk irin waɗannan abubuwan ba a sani ba. Sannan ga ka'ida ta ilimi da suke malamai suke cewa aljam'u aula min at-tarjih. Yau da dama zaka samu nassosi kamar a zahiri sun ci karo. To a ka'ida ta malamai akwai ka'idoji na tarjihi. Kan ka ce nassiwa ne ya danna nassiwa ne, da wannan za a yi amfani banda da wane, to kana buƙatar sai ka bi wasu ka'idoji sama da guda 30. Duk bayan ka'idojin nan in ka bi su suru, a ƙarshe abin da yake overruling shine aljam'u aula min at-tarjih. Duk lokacin da hadisai biyu za a iya aiki da su, yafi a ce a ɗauki ɗaya a yadda ɗaya. Domin lokacin da ka kasa tantance hadisi ɗaya ya danna ɗaya, sai kai da kanka kawai ka ɗau ɗaya ka bar ɗaya, to har yanzu fa shari'a tana bin ka wani bashi. Ka yi aiki da wani sashi baka yi da wani ba. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, sai ta faɗa a kanka. Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. In abu yayi ma son zuciyarka ka ɗauka, wanda bai ma son zuciyarka ba ka ce ba mu yadda ba. Haba, Allah ake gaya wannan? Ubangiji ya ce warasukuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum in inda rabbina. Kuma abin da zai baka mamaki, yadda zaka gane abin ba a aiki da lura ta wani shiri na Rahama Rediyo. Yau zaka zo ka ce Abu Huraira yayi ƙarya, kuma in kana son zuciyarka shi kuma zaka kawo hadisin sa ya goyi da bayanka. A'a, a'a, wane wane ba yi da ƙarya, ba yi da gaskiya, ba sahabi ba ne, amma yau da kake son ya goyi bayanka, a nan kuma ka yadda da hadisinsa. Wannan shine zahirin sifar munafukai, tsantsar sifar munafukai. Ubangiji subhanahu wataala ce inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Muminan ƙwarai in aka ce ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah ya ce, sai su ce mun ji mun bi, ba nayarwa a ciki. Amma su ko munafukai idan aka ce da su ga abin da Allah ya ce, in yi musu daidai da son zuciyarsu sai su karɓa, in bai musu ba sai su ki. Shine Allah ya ce a fi qulubihim maradun am irtabu am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu wa ulaika humul fasiqun. Da haka ya ƴan uwa mu gane cewa karatu ba a tsintarsa a titi, sai an je ina? Makaranta. Inda duk wanda ya buɗe littafi ya karanta ya zama malami, babu shiryarwar malamai, babu sanadi har izuwa ga Rabbul Izzati, to da addinin musulunci ya zama ta ci barkatai. Kowa sai ya fassara da yadda yake so da yadda ya ga dama, ko ba haka ba? Kowa sai ya fassara da yadda yake so da yadda ya ga dama.
To amma shi wanda yake ya je makaranta baya fassarawa sai da abin da malamai suka fassara, su kuma ba sa fassarawa sai da abin da sahabbai suka fassara, su kuma ba sa fassarawa sai da abin da annabi ya fassara, shi kuma baya fassarawa sai da abin da Jibril ya ce masa haka Allah ya fassara. To wannan kuma shine addini, shine addini. Amma ba son zuciya ba, ba shirme da hauragiya ba. Da yawan hadisan da yau ake ja da su ɗin zaka tara ayoyin Qur'ani ne, to amma da yake a nan ba kataɓus, da mutum ko saukar zuƙu yayi, da wallahi da yawan hadisan da yau yake faɗa da su ba zai faɗa da su ba. Saboda yawancin hadisan ma a ƙarƙashin ayoyin Ƙur'ani suka zo suna fassara ayoyin. Yanzu an ce wata mata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce ya ma'aikin Allah ka biya min buƙatata. Sai aka ce wai wannan buƙata ana nufin wai fasikanci, wal iyazu billah. To ai ayar Qur'ani ce ta ce wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi, da mace mu'mina in ta ba da kanta ga annabi. Ba da kai a nan ana nufin bayarwa ta fasikanci? Kaga wannan sakarci ne. Sakarci ne da rashin shari'a da tabewa da hasara. An ce Sayyidina Umar ya bawa annabi shawara cewa ina ma dai kayi hijabi, ka daina barin kowa yana shigan maka gida. Sai aka fassara abin da mummunan ma'ana. Ai an ce annabi sallallahu alaihi wasallama baya hijabi kaza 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 kaza. Saboda tsabar rashin ta ido, wai a ce wai Umar ya ce wai ya gasna na Sauda, wal iyazu billah, wai daga ita sai rigar mama. To kaga wannan ma qadiyya ce wacce take Qur'ani ne ya faɗe ta. Qur'ani ne ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Ya kai wannan annabi, ka ce da matanka da 'ya'yanka mata da sauran matan mu'minai ku sa hijabinku. Inda suna sawa a ce su sa. To amma me ya jawo aya ta sauka? Allah shi ya san abin da ya kaddara. Umar dai ya ba da shawara. Umar dai ya ba da shawara. To amma ka zo ka caccanja al'amura na addini saboda wata buƙatar ka ta son zuciya, saboda waɗansu mutane da kake so ka yi musu gagarumin aiki. To kura sai dai ta mutu da haushin kifi. Garin Kano dai ba za a yi shi'a ba, a dai kai ƙauye. Amma insha Allahu shi'anci a garin Kano har ya samu sansani, wannan insha Allahu ba zai yiwu ba. Kuma kamar yadda na gaya muku, ranar in Allah maɗaukin sarki ya kai mu, na san ba Kano ba ce ba, kusan dukkanin Afirka kai duk duniya cak za ta yi tana jiran me zai faru. Mun gode da wannan babban alfarma da mai girma gwamnan Kano ya yi mana na ranar dukkanin tashoshin Kano za su sa live, da na TV da na rediyo. Karkata da hankalinka sai ka je, kai dai zauna a inda kake ka kasa kunne ka natsu. Live duk za a sa, in waya hannu ce da kai kasa kunnenka ka ji. Shin wannan fassarar ta gaskiya ce ko kwa 'yar cana ce? Ko ba haka ba? Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa yawma idhin yafrahu almu'minuna bi nasrillahi yansuru man yasha. A wannan rana Allah madaukin sarki zai faranta ran muminai da taimakon Allah, wanda kuma daman Allah shi yake taimakon wanda ya so. Allah ya riga ya alkawari zai taimaki gaskiya, kuma muna fatan Ubangiji zai cika wannan alkawari. Ya ma cika, domin tuntun al'amura irhasat sun riga sun fara bayyana, abubuwa na share fage sun riga sun fara bayyana. Da aka kai mai hayaniyar sai da malam wane sai da malam wane, kwantar da hankalinka. Me amfanin malam wane da malam wane tun da baƙin gashi a jikinsu su yi ta karantarwa yanzu har sai da suka tsufa, amma su rasa yaran da za su taso su gaje su. Ai tsufa bai yi kyau ba kenan, amma tsufa ya yi kyau. Malamanmu sai dai su je su zauna su zura ido, su zura ido. Abinda kawai na san za su rinka cewa in sun ga an kai kar sai su ce to ƙyale kar ku tumurmusa, ku ɗaga a wuce gaba, a ƙyale kar a tumurmusa. Kuma inda da gaske kiran da ake ta yi na a zo a haɗin, a zo a haɗin gaskiya ne, ai yanzu da kowa sai ya ta sujudu shukuri. Amma me yasa yanzu gaba ya faɗi tun ranar bata zo ba? Canke canke kake da wa za a zauna, ko da wa ma a zauna ma.
Kai da zaka zauna da Ibn Taymiyyah kai buji-buji da shi, ka zauna da Ibn Baz kai buji-buji da shi, ka zauna kuma sai wani baki ya ruɗa kai ya tsorata ka. Anya to daman da Ibn Taymiyyah ko da gaske za a zauna? Wallahi summa tallahi malam, ka kiyayi haƙƙin bayan Allah, ka kiyayi mutanen da Allah ya ce ya yarda da su, ka sa zare da su. Allah da kansa a hadisi kudusi ya ce duk wanda ya ja da waliyina na ja da shi, da ni yake faɗa. Kuma ka ɗauka za ka kai labari? Wallahi wallahi ba za ka kai labari ba. Ka daina ɓata wa kanka lokaci. Ga ƙaramar karama, ƙaramar karama da ta bayyana ta ɗan uwanka. A ƙasa da sati ya ce a yi addu'a, duk me wannan aƙida Allah ka sa jaɓa ta fi shi baƙin, ya fi jaɓa baƙin jini. A ƙasa da sati fa ya faɗi wannan maganar daga bakinsa take, amma ba maganarsa ba ce, asali alƙawarin Allah ne. Alƙawarin Allah ne. Duk lokacin da Allah ya ce ina son wani, zaman ka lafiya da Allah ka so shi. Wallahi duk lokacin da Allah ya ce ina son wani, ka ja da shi, zaka sha mamaki. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ta cewa yana son su. Ya ayyuhallazina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والإسيان رضي الله عنهم ورضوا عنه فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم. Duk waɗannan bayan Allah, Allah ya taimusu kirari, ya taimusu kirari. Amma kai ba wanda ya tsole maka ido sai su. Wani bawan Allah da ake bani labari ya ce shi ba komai ne ma ya dame shi ba, duk maganganun nan ma da ake faɗa sahabi wani yayi kaza, to in ma yayin ni dai ba malami ba ne. Yace ni ba malami ba ne, ni ban karanta ba, shin Allah shi bai san za su yi ba? Ai dai tambaya ta jahili ƙarami kenan ko? Duk an ji sun Allah bai san za su yi ba, za su yi, ya sani. Kuma ya ce ya yarda da su? Eh. Yau yanzu kai, to yanzu kai da kake tada maganar, yanzu da wa kenan kake faɗa? To kai a kayan miya waye kai? Kamar yadda na faɗa a huɗu ba, ban taɓa ganin wani abu ba a ƙananan shekaruna. A yau ina da shekara 43 a rayuwa. Ban taɓa gani a ƙananan shekaruna ba a Kano mutumin da abin da ya haɗa mutanen Kano cik, ba ɗan izala, ba ɗan ɗariƙar Ƙadiriya, ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya, ba ɗan ba ruwanmu, kansu ya haɗu cik irin akan wannan abu ba sai magana shari'a. Ranar Juma'a mun idar da sallah mun gama, wani bawan Allah ya hawo sama ya durƙusa ya gaishe ni, ya ce ni ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne, amma na ɓangaren halifa, zuwa ne in gaishe ka. Na ce ka gaishe shi. Inda annabi yake ai nan ne Madina. Ɗariƙar Ƙadiriya ta san wani ne banda gidan halifa? Allah ya sa mu gane. Allah waɗannan bayi naka duk mai rabon shirya a cikinsu Allah ka shiryar da shi. Wallahi mu ba mai wa kowa hasadan mu shiga aljanna tare, mu wa juna barka a aljanna tare, tare da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kai ne bakin cikinka yasa yau waɗanda suka zauna da Annabi ba wanda ya tsole maka ido irinsu. In mutumin kirki ne kai, ko maƙocinka na unguwarku aka ce wane zai mutu ya shiga wuta, in kana da halin da zaka cece shi sai kai me? Sai ka cece shi. Amma dole sahabiwa ne sai ka fito da shi daga aljanna, sahabiwa ne sai ka fito da shi daga aljanna. Wai Umar yake gaya magana yake ba'a, wai annabi hadisin da ya ce annabi ya ga Umar, ya ga gidan Umar a aljanna da wata mata, har zai leƙa sai ya tuna da kishin Umar sai ya dawo. Wai wannan shine abin a gaya Umar. To Umar shi ya faɗa ko annabi ya faɗa? Kuma wannan hadisin kaɗai shi ya nuna Umar cewa zai shiga aljanna ko akwai wasu hadisan bayan shi? In Umar ya shiga aljanna ya tara taka in kai aikin kirki?
Ina ruwanka? Aljanna na ba taka bace ba. Ko kwa kana jin ne Allah ma bai isa ya tasarrufi da kayansa ba sai abin da kace. Ba zai ba wanda yake so ba sai wanda kake so. Kaga wannan jahilci ne ƙwarai da gaske. Kuma abin wai hadda haram ba da babakere, wai dole sai an ci mu da fasha. Eh, wannan ci ne da fasha. Ba ku ji wani sauti da ya kewaya ba a gari wai an ce wai Sharu Ibrahim Sale ne? Ko ba ku ji ba? Sharu Ibrahim Sale Al-Husaini, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Tijjaniya, muftil amma yanzu na Najeriya. Wai ake cewa wai ke cewa wai malaman Kano ba su yi wa wane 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 adalci ba. To ai yanzu adalcin za a yi mai. Muryar kuma ma ƙarya ce, wallahi ban sani ba, ba a faɗa ba. Wanda ya turo min yana turo min ban san waye ba, dan ko sallama bai min ba, kawai ya turo min. Dan mutane suna mana irin haka, kawai da an ga wani clip sai a turo maka ko sallama. Na buɗe na saurara, ina gama ji na rubuta masa ƙarya ne wannan, ba muryarsa ba ce. Haba, ka ɗauka sai dai ka rubuta wasu. Amma mu yau kowaye ya magana muna iya gane sautin wane. Ta ɗan Daudi ya ce mun san ƙugin ciki, mun san na gwaiwa. Da haka ba a yi mana shiririta da hayaniya, duk da zamanin midiya ne na haɗa-haɗa, amma dai malaman nan tun muna yara muke jin muryarsu. Da haka ba wani malami da zaka zo ka layance mana. Akwai kalma ɗaya da in ka faɗa na san wallahi ba Hausan malam wani bace, ba tasa bace, ba Hausarsa bace kwata-kwata. To ballantana shi Sharu Ibrahim Sale ba Bahaushe bane. Duk mutumin da ba gangariyar Bahaushe bane, akwai kalmomin da baya iya furta su na Hausa. In ka saba jin maganarsa, da an zo wajen aka faɗe su daidai, ka san ba shi ya faɗa ba, ba shi ya faɗa ba. To wai duk wannan mawaici ne da fasha. A haƙura mana, wai dai dole a nuna muna da magoyan baya. A'a, bari mu maka adalci, wanda kaɗai ya nuna yana goyon bayanka ɗan uwanka ne, cikin ku ɗaya, uwar ku ɗaya, uban ku ɗaya. Wannan kuwa ko a kotu ba za a karɓi shaidarsa ba ta goyon baya a kanka. Ba za a karɓi shahadatuhu laka ba, sai dai alaika. In ya ce kai mai gaskiya ne, ba za a yadda ba, da mun ba a san zai faɗi wani abu ba in ba wannan ba. Amma da zai zo ya ce ba ka da gaskiya, to nan ne shari'a za ta yadda. Yo ai wa malihatun shahidat biha darratuha wal haqqu ma shahidat bihi al a'da'u. Ai ƙarshen shaida mu ta riga ta ƙare. Wace shaida za a gaya mana kuma? Ai ba wata shaida da za a gaya mana. Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Yau duk inda Malam Kabara zai yi signing, wa yake signing a madadinsa? Halifa. Kujerar da Malam Kabara yake zaune a kai, wa yake zaune a kanta? Halifa. To yau duk abin da halifa ya faɗa daidai yake da wa ya faɗa? Bahaushe ya ce babban wa. Wallahi kuma wannan magana gaskiya ce. Ƙanin uba uba ne, wan uba uba ne, babban wa ma uba ne, kuma bin na gaba bin Allah. Da haka yaro ka sani, faɗa da aljani ba riba. Tun ba a je ko ina ba ma kenan. Wallahi fatan mu ku ji tsoron Allah, ku gyara addinin ku da niyyar ku, ku bauta wa Allah, ku zauna lafiya da duniya, ku gama lafiya, ku wanye lafiya irin yadda iyayenku suka gama da ita lafiya. Amma fa hanyar da kuka bi yanzu ba ita bace ba hanyar. Ba wanda zai kama wannan hanyar ya ɗauka zai kyakkyawan ƙarshe, ba zai yi ba, ba zai ba. Kuma in ya ce ƙarya ne, wallahi ba wai sahabbai ba, ba wai abokan annabi ba, ba wai matan annabi ba, wallahi sa'annin yayyanka kake sa'insa da su irin wannan salo na rashin mutunci da rashin kima, wallahi ba za ka gama lafiya ba. Kan aje ma sa'annin uba, ballantana kuma aje kakanni, aje kakannin kakanni, to ballantana kuma uwa uba sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, musamman ma Abubakar, Umar, Uthmanu, Ali, waɗanda wannan daban suke ko a cikin sahabbai, waɗannan na daban ne. Jan zare da su ba wanyewa ba ce ba. Kai ijunansu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna musu wane gaba yake da ku, ku bi shi. Ahlus sunna ba sa ɓoye komai na gaskiya na addini. Abubakar da Umar suka samu saɓani. Abubakar shi ba daidai ba, ya zo ya nemi Umar ya yafe masa. Umar ransa ya ɓaci, ya ƙi kula Abubakar. Daga baya ya gane bai kyauta ba, Ya za a yi Abubakar da girmansa da matsayinsa a wajen Annabi har ya rasu ne ce in yafe masa, in kasa yafe masa? Ko me yayi mun Abubakar ya kamata in yafe mai. Umar ya dawo gidan Abubakar neman sa, ya rarrashe shi, ya ce magana ta wuce. Ya zo ya tara Abubakar baya nan. To ka'idar Abubakar ko in baya gidansa yana gidan Annabi. Maza Allah, Sayyidina Umar ya taho wajen Annabi, yana zuwa ya tarar da Abubakar ya riga shi zuwa, kuma Abubakar yana gaya wa Annabi, laifi ne wa Umar, tabbas ni ne bani da gaskiya, amma na nemi ya yafe mun, ya ki ya yafe mun. Manzo Allah bai tsaya ya ji ɓangaren Umar ba, saboda kimar Abubakar ta wuce wai ka jazare da shi har sai an ji kai waye kai, kai waye kai. Tuni manzo Allah ya ɓata rai. Da Umar ya zo inda Annabi yake shiga ba ta nan yake fita ba. Allah ya aiko ni, duk kuka ƙi ni shi ya bi ni, duk kuka yi min ruwa da kuɗinku shi ya bani kuɗinsa, dukkaninku kuka hana ni aure ya ban ya bani sadakinta, amma ba za ku ragwanta masa ba? Sayyidina Umar ya rinka afe, yana tumami, yana ba da haƙuri, ya ma'aikin Allah kai haƙuri, na gane na yi kuskure. To sai yau kai karan kaɗa miya ka rinka ganin Abubakar abokin takawa ne, Umar abin takawa ne. Ba dan mu ba irin tarbiyyar ka aka yi mana ba, da ka ji magana, ba ka ci albarkacin malaman nan da kake ganin ba su da gashi, ba irin tarbiyyar ka suka yi mana ba. Wallahi summa tallahi da a ce irin tarbiyyar ka suka yi mana ta gaɓinta, da an muka rinka surfafa maka wata magana sai ka sha mamaki. Amma dai ba komai, ko ba komai ka ci albarkacin su. Ubangiji subhanahu wataala ya ce am tas'aluhum ajran fahum min maghramin muthqalun. Da haka ya ƴan uwa ku gane ita gaskiya kullun arha ce da ita, to amma sai dai ko da kuɗinka sai da rabanka. May yahdihillahu fa huwal muhtadi wa may yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Idan Allah ya shiryar da kai sai kaga shiriya ta ne maka sauƙi, duk bayani in an faɗa sai ka fahimta, ba sai wani ya zo ya haƙiƙance ya baka ra'ayi ba, kai kanka da kwakwalwarka zaka gane sahabbai suna da kima, suna da daraja. Da ba su da kima ya za annabi ya zauna da su? Yanzu da a ce Umar bai da daraja, ya za a yi Allah ya bar Umar makocin manzan Allah jiki da jiki a kabari? Haba haba, wani wace iriyar rashin hauka ce. Da Aisha ba ta da daraja, ya Allah zai zaɓa wa annabi ɗakinta ya zama shine kabarinsa, shine makwancinsa? Ya Allah zai bari Aisha ta rasu a manna da jikinsa? Ya Allah zai bari yawunta shine ƙarshen abin da ya shiga jikin manzo Allah? Domin daga aswakin da ta tattauna masa ta miƙa masa ya goge baki, daga nan bai sake shigar da komai bakinsa ba, daga wannan ya cika. To amma duk wannan wai in an faɗa yanzu duk waɗannan abubuwan da muka san su, su ake canjawa ake juyawa, wai an nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi son mace ɗaya, ya karkata wajenta, kun ji daman abin da za a ce kenan. Wannan wani irin dabbanci ne. Ubangiji fa da kansa ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ba za ku taɓa iya adalci tsakanin mata ba. Ana nufin adalci, adalci na soyayya, ba adalci na bawa kowace haƙƙinta ba. Adalci na ba da haƙƙi manzo Allah ya bawa kowace, amma adalci na soyayya Allah ne ya ce duk ba za a iya ba. Walau harastum, ko kun so ku yin, sai ya ce fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Amma kar ku tare a wajen ɗaya ku kyala ɗaya. Kuma kamar yadda na sha faɗa, ba wai sai akan mata ba, duk wani abu da ka sani biyu zuciya ba ta iya daidaita soyayyarsa 50-50. Duk abin da ka sani biyu kuma ka gwada ka gani. ‘Ya'ya ne za ka haife su, kai ka haife su, amma dole sai ɗaya ya fi shiga ranka akan ɗaya. Saboda ita zuciya haka Allah ya mata, ko da da 50.1 ne sai ka ji ka fi son wancan, shi kuma wancan 40 50 ba ɗigo ɗaya. Haka Allah ya yi. To amma abin da ake so, kar ka zalunci kowa, kar ka zalunci kowa. Da haka shi yasa zaka ga a sha'anin mata a wani wajen Allah ya ce ai adalci, a wani waje kuma ya ce ba za a iya adalci ba. Babu tufka da warwara akan ayoyin. A ayoyi Allah madaukakin sarki ya ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba wa in khiftum alla ta'dilu wahida. Kaga nan adalci na rabon albarkatun arzikin gida, wannan ana iya adalci. Amma adalci na soyayyar zuci wannan ba a iyawa. To sai mu kalli mu ga rayuwar annabi da matansa, ya yi musu adalci na rabon kwana, ya yi musu adalci na Rabon albarkatun arzikin gida. Imamu Ahmad ya rawaito hadisi, Nana Aisha take cewa duk lokacin da annabi ya rarraba mana abu sai ya ce Allahumma hadha qasmi fi ma amliku fala ta'khuzni fi ma tamliku wala amliku. Ya Allah, wannan shine rabona cikin abin da ka san zan iya. Ka ba wancan naira 50 kuɗin cefa ne, waccan ma haka. Ka sayo waccan atamfa, waccan ma haka. Kai waccan kwana biyu, waccan ma haka. Wannan duk ɗan adam zai iya. Sai manzo Allah ya ce to ya Allah, kar ka kama ni cikin abin da kai kake iyawa ni ba zan iya ba. Shine raba musu ƙauna 100% daidai da daidai. Wannan ba zan iya ba, kuma Allah shi ya ce ba zan iya ba. To kuma duk da haka ina ne annabi ya taɓa zalunta wasu akan Aisha? Bai taɓa ba. Nana Ummu Salama, Aisha da kanta take ba da labari, wata rana Ummu Salama ta turo da abu a kawo wa annabi, kishi ya kama ta, ta karɓi kwanon ta fasa. Manzo Allah ya ce kwano da kwano. Duk da ita aka fi so, amma in ta ba daidai ba sai an yi me? Sai an yi adalci, sai an yi mata hukunci, sai an mayar. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adl inna Allah ni'ma ya'idhukum bihi. Ga bayani walihan ta malam Kalarawi, dalla dalla, filla filla. Ayoyi sun faɗa, hadisai sun fassara, amma sai a zo saboda son zuciya. Fa amma allazina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wili. Ga hadisin Ummu Haram bintu Milhan, hadisi watsake a fili. Mata ce dangin annabi ce ta wajen uwa. Yanzu kamar kai ne yan babaka ko kanwar babaka ta zo ta kama kunnenka ta ne maka wasa, akwai wani abin mamaki? Dangin ma'aiki ce ta wajen uwa. Haka Ibn Wahab, ɗaya daga cikin almajiran Imam Malik, ya faɗa, ya ce wannan Ummu Haram ɗin da annabi ya je ya ci abinci a gidanta, ta zo tana tsatsefe masa gashi, kalarsa ce, ‘yar uwar mahaifiyarsa ce. To amma yau an zo an fassara abin da son zuciya, kalmomi na rashin mutuncin da ko a kan titi kaga wani mai mutunci bai kamata ka gaya masa wannan ba. To insha Allah duk zaka zo mana da Buhari ka fassara mana waɗannan abubuwa, sai ka shirya. Ni na san yanzu jini ya hau, ina ma likitansa yana ne ya gaya min bifinsa nawa ne. To kaji wani ya ce har ruwa ma ba jini. Ai ba wai shi ba. Allah ya ƙara wa gwamnatin Kano albarka. Yana daga cikin abin da ba za mu taɓa manta ba wannan hidima. ‘Yan Rufa'i ya yi tasa, Ganduje zai yi tasa. Kuma daman kun san ka'idar shugabanci ai da abu biyu ake fasasa bi zakal khalqa. Can yayi wa shiddatan mu za mu lina. Ko ba haka ba? Yawwa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce am indahumul ghaibu, ko ko suna da ilimin gaibu ne, fahum su yaktubuna suke rubuta abin da zai kasance. Abin nufi ba su san gaibu ba, duk abin da za su faɗa game da Allah ƙarya suke, molanka suke yi. Ba ka da hanyar da za ka san labarin Allah sai ta hanyar annabawansa. Ba ka da hanyar da za ka san labarin annabawa sai ta hanyar matansu da sahabbansu. To yau duk lokacin da kace za ka rushe sahabbai, ƙarya kake, annabi kake so ka rushe. Duk lokacin da kace za ka rushe hadisai, ƙarya kake, annabi kake so ka rushe, kuma addinin musulunci kake so ka rushe. Ka ce Anas maƙaryaci ne, Anas ya rawaito hadisi sama da 1000. Yanzu ka soke wa musulmi hadisi 1000. Ka ce Abu Sa'id al-Khudri maƙaryaci ne, Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito hadisi sama da 1000. Yanzu ka sake soke hadisi 1000, 2000. In an yi magana ka ce wai hadisan manzo Allah ba su fi 500 ba. Yanzu ko maganar ka ta sati biyu ba ta fi 500 ba? Kai dai da ba wai addinin musuluncin kake tallata ba, amma a sati wannan zaman da kake yi a makarantar Malam Jato na Albarka ba kai magana ta fi 1000 ba? Ai ko kai magana ta fi 1000. Ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda duk duniya sauraron sa take yi. Jira ake a ji me zai faɗa game da shari'a. 'Yan kasuwa jiransa suke su ji me zai faɗa game da kasuwanci.
Matan aure jira suke su ji me zai faɗa game da zamantakewar aure. Shugabanni jira suke su ji me zai faɗa game da jagoranci. Talakawa jira suke su ji me zai faɗa game da biyayya ga shugabanni. To wannan ita ce fa rayuwar annabi. Komai Allah ya turo shi ya gyara na al'umma. To amma a ce gaba ɗaya maganarsa bata wuce 500 ba, kuma kai ka yadda shekara 23 yayi yana wa'azi, yana isar da saƙo, 13 a Makka, 10 a Madina, amma duk haka hadisi 500, hadisi 500. Kaga wannan shirbici ne da soki burutsu da faɗa wa Allah subhanahu wata'ala magana ba tare da ilimi ba, faɗa da molanka. To da haka Allah ya ce am indahumul ghaibu, ko suna riya cewa suna da gaibu, fahum yaktubun, da haka suke rubuta abin da suke so. Kuma yana daga cikin alamar da za ku gane ranar, kamar yadda na faɗa, amma yanzu zan sake ba ku satar ansa, satar ansa na dukkan waɗannan abubuwan da ake, ko da gaba za a ci gaba, duk maganar da za a faɗa ɗin, ko an faɗi lamba hadisin, a ɗauka a haska muku a littafi ku gani. Amma zuwa fa ake yi a yojotin da a rubuto 'yan takardu, babu wani baki na malaman hadisin, duk maganganun larabci ne, shi ya shirya kayansa ya zo yake karanta wa mutane, ya karanta larabcin yadda yake so, ya fassara larabcin yadda ya ga dama, larabcin yadda kake so, fassara ma yadda kake so. To wannan shine addini. Kuma ba wani hadisi da za a karanto a fassara a ce malam wane ma haka ya fassara, kawai ni haka na fassara. In ka je a faɗi malamai soke su zai yi, wane ma ya ce kaza, shi ma ƙarya yake, shi ma guduwa yayi. Ibn Hajar ma da ya zo nan, duk da ana masa kirari la hijrata ba'da al-fatih, littafinsa shi ya fi ko shi ma a nan guduwa yayi. A'a, kai kuma Ibn Sakhar, kai baka gudu ba. Ibn Hajar ya gudu, Tirmidhi ya gudu, Buhari ya gudu, Nisa'i ya gudu, wa ya tsaya? Za mu ga ranar tsayuwar, ai ta zo insha Allah. Malai ce zalika hatta yumkinuhum munaza'atan nabi, abin nufi su suke rubuta abin da suka ga dama, dan haka suke samun damar ja'in ja da annabi, ya faɗi magana su tanka mai. Fil ba'thi, musamman game da sha'anin tashin alkiyama, wa umurul akhirah, da kuma al'amuran da za su faru a ranar lahira wanda manzo Allah ya bayyana su dalla dalla, bi za'amihim, ko kamar yadda suke riya ba. Shi annabi ya faɗi kaza da wahayi, kai kuma ka faɗi kaza da molanka. Su sahabbai sun rawaito kaza da wahayi, da yaƙini, da tabbas, kai kuma ka faɗi kaza da molanka. Ina fata an gane. Ubangiji ya ce am yuriduna kaidan, bari dai makirci suke so, makirci suke so, ai bika game da kai, liyuhlikuka, dan su halakar da kai, fi Darun Nadwa, a Darun Nadwa, ɗakin taro na mutanen Makka. Wa hadha min al-ikhbari bil ghaib, malai ce wannan ma yana daga cikin labarin gaibu. Allah ya tona wa annabi asirin mutanen Makka na yadda suka yi taso su same shi a wani lungu ko wata kwanar da ba kowa su kashe shi. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya daɗa bashi labarin gaibin da su ba su sani ba, kuma ba su tsammanin wani ma ya sani ba, amma Ubangiji subhanahu wataala ya sani kuma ya labarta wa manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ko da wannan zaka gane bambanci tsakanin annabi da dukkan wanda ba shi ba. Shi yana magana ne da wahayi, dukkan wanda ba shi ba yana magana ne da molanka. Kuma baka cewa duk abin da wahayi ya faɗa zaka auna shi da ƙwaƙwalwa, domin wahayi gaba yake da ƙwaƙwalwa. Akwai abin da ƙwaƙwalwa ba za ta taɓa yarda da shi ba in dai tantagaryar ƙwaƙwalwa ce, sai an haɗa da sallamawa da imani, da sallamawa da imani. Amma ka zo kana cewa hadisi sai ya dace da kwakwalwarka, sai ya dace da hankalinka, to ina kwakwalwar taka take? Ina hankalin? Ina kwakwalwar, ina hankalin? Shi yasa Allah subhanahu wataala game da sha'anin wahayi a wajaje da yawa kawai ya ce a sallama, a miƙa wuya. Yanzu magana cewa idan mutum ya mutu zai tashi, da ƙwaƙwalwa kafirai suka yi musunta. Su a ganin su ba yadda za a yi a kwakwalwance, a hankalce, mutum ya mutu ƙasa ta cinye jikinsa kuma a sake ta da shi. Wa qalu a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'usuna khalqan jadida wa rufatan a inna lamab'usuna khalqan jadida.
Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa daraba lana masalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-idama wa hiya ramim. Sai Ubangiji ya ce qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. To akwai abubuwa da yawa, azabar kabari ba mu yadda ba, ni'imar kabari ba mu yadda ba. Yau wannan mutumin ban san ko kun ji ba, har dujal fa shi ya ce bai yadda ba. Ke shi dujal din ma ko ma akwai ko ma babu, za a zo a yi bayani. Da kaji ya fara wannan sansane sansane zo yake ce babu. To muka mun gani. Kai ɗin nan in ka tafi akan haka dujal ne. Ai da dajajila suna da yawa. Ai daman dajajila akwai ƙananun dujal, akwai manyan dujal, akwai babban dujal. Wanda wannan duk hadisai sun yi bayani akan haka. A zamanin annabi akwai wani fitinannen mutum wanda duk sahabbai suka yarda dujal ne. Har Sayyidina Umar ya ce a bashi izini ya kashe shi. Ibnu Sayyad, manzo Allah ya ce in shine babban dujal, Allah ba zai baka ikon ka kashe shi ba, saboda Allah ya riga yayi alƙawarin zai yi wani abu da shi a gaba, haka ba za ka iya kashe shi ba. In ko ba shi ba ne, to dan me zaka damu sai ka kashe shi? A nan gaba za a zo a yi ta cewa ai Sayyidina Umar bai taɓa zuwa yaƙi ba, bai taɓa kashe kowa a wajen yaƙi ba. Wannan ma wai har wani abu ne da yake jan hankalin mutane, eh kuwa ai kaza. To bari mu maka gwari-gwari ta ƙaramin mahaukaci. Shi Sayyidina Umar da shi da ire-irensa, in za a fita daga su suke bawa annabi tsaro, su suke bawa annabi tsaro, su suke tsayawa a tare da shi. Shi yasa a ranar Hunainu duk da duka sun gudu, da suka dawo sai suka tsaya a inda annabi yake. Lokacin da kafiran Makka suka kawo kora, Abu Sufyan ya ce fikum Muhammad, akwai Muhammadu a cikin ku? Shiru. Fikum Abubakar, saboda ya san duk inda Muhammadu yake Abubakar yana nan. Fikum Umar, Umar yana nan, saboda ya san waɗannan su duk inda annabi yake ba sa rabuwa da shi. Yanzu ko shugaban ƙasa ne in ana yaƙi, in kaga ya je filin daga, me ta faru? Ta ɓaci, hasali ma baya zuwa. Sai dai sojoji ƙananan kurata su ake turawa yaƙi, amma janar janar su sai dai su shirya yaƙi, amma ba sa fita a gwabza da su. Ƙwarewarsu da wayewarsu, in kaga sun fita daga to ta gagara. In kuma kai wannan shine ma'aunin falala a wajenka, to zan tambaye ka tsakaninka da Allah, gaya min wanda Sayyidina Alhassan ya kashe a wajen yaƙi, gaya min wanda Sayyidina Alhussein ya kashe a wajen yaƙi. Duk limaman da kace ka yadda da su na Shi'a, wanda kake ƙoƙarin ka rushe Umar da su, gaya min wanda suka kashe a wajen yaƙi. To tunda ba su taɓa kashe kowa ba, su ko yaƙin ma ba su je ba, shikenan su ma ba su da falala? Shikenan su ma ba su da falala? Kuma wata hikimar Allah, Allah ya tsare addinin musulunci ta ɓangare biyu: tsarewa ta ɓangaren su musulmin ijunansu da kuma tsarewa ta ɓangaren arna. Umar ko shakka babu 'yan bid'a ba su sha da daɗi a hannunsa ba. A zamanin Umar har ya bar duniya ba a yi bid'a ba. Shi yasa duk inda zaka ji ana maganar Umar da zafinsa akan ka ai bid'a ne. Shi Umar su kansu musulmin ne yake tarbiyyantar da su. Abu in annabi bai ba, Umar ba zai bari a yi ba. Domin a zamanin Umar musulunci ya yi ƙarfin da kafiri ma baya kusa. Kafiran an riga an baza masu sun yi nisa. Da haka daular da musulmin aka zo aka riƙe da kyau. Amma da Umar ya bar duniya bisa ga ƙaddarawar Allah, to a nan ne arna suka samu wargin matsowa har suka fara kawo wargi. Kuma a nan ne waɗanda suka shigo musulunci da mummunan ma'ana suka samu mummunan manufa suka samu damar bayyanar da manufofinsu, kamar 'yan Shi'a na yau. A zamanin Umar ba wani wanda ya fara zancen Shi'a, bai isa ba. Kamar Khawarijawa, a zamanin Umar ba wanda ya magana khawarijanci, bai isa ba. A zamanin Umar babu wanda ya magana ta wata bid'a wacce a yau ta zame wa musulunci alaƙaƙai, saboda tsantsenin Umar da kuma taka tsantsan ɗinsa da kuma dagewarsa akan sai ya ga an yi daidai yadda annabi ya ce. To sauran kuma sahabbai Allah ya tsare addinin musulunci da su ta hanyar sauran kafirai, ta hanyar sauran kafirai. Amma saboda tsabagen rashin ta ido, kai da ko aikin hizba baka taɓa yi ba sai dai rusa hizba. Amma kai ne yau kake da bakin da zaka ce Umar yayi kaza, Umar yayi kaza, ba a taɓa rawaito ko arne ɗaya ya taɓa kashewa ba a wajen yaƙi. Dan ta yi daɗi kawai.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce fallazina kafaru, lalle ku sani kafirai, humul makiduna, su ne tsantsar makirai, su ne waɗanda suka iya haɗa tugu, suka iya haɗa shirya makirci. Malai ce fa inna surata makkiyatun, domin hakika ita wannan sura, suratul Duri, Makkiya ce. Wa zalikal kaidu, wannan kuma makirci da ake ambato a cikin surar, kana wuqu'uhu lailatul hijra, shine abin da ya faru a daren da annabi zai yi hijira. Da haka fallazina kafaru humul makiduna ay mughlabuna almuhlakuna, lallai su kafirai humul makiduna, su ne waɗanda ake shirya wa makirci ba su sani ba. Daidai da wayamkuruna wayamkurullah, sai zama makiduna a nan kenan ismul fa'il ne amma da ma'anar ismul maf'ul, kamar rajim bi ma'ana almarjum. An gane ko? Yawwa. Da haka da aka ce shaitan rajim, shaitan mai jifa, ana nufin wanda aka jefe ko ya zama abin jifan aka yi jifa da shi nesa da rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala. Da haka kafirai su za a rinjaya, su za a halakar. Fa hafizahu Allahu minhum, Ubangiji ya kare annabinsa daga makircin su. Thumma ahlakahum bi Badarin, sannan a ƙarshe kuma Allah ya halakar da su a Badar. Ubangiji ya ce amlahum ilahun ghairullahi, lalle bari suna riya cewa ma su suna da wani abin bauta ba Allah ba. Subhanallahi amma yushrikun, tsarki ya tabbata ga Allah ga dukkan abin da suke hada shi da shi na shirka. Ay yushrikuna bihi min al-aliha, abin da suke hada shi da shi na shirka na daga iyayen gijinsu. Malai ce wal istifhamu, tambayar a nan bi am bi am, an yi ta da am da am fi mawadi'iha, a wajajen duk da aka yi tambayar da shi, littaqbihi wat tawbihi, ma'anar shine munin abin da tambayar ta kunsa da kuma ƙure waɗanda ake tambayar game da su. Domin tambaya takan iya zuwa da wani sigar ba am ba, to a nan dai ta zo ne da am dan a nuna munin abin da ake tambayar a kansa, sannan kuma a nuna su waɗanda ake tambayar an ƙure su, ba su da wata amsa da za su iya bayarwa. Ina fata an gane. To wannan shine hikima kamar yadda malam ya faɗa nan. Sai Allah ya ce me?
وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون.
To bari mu tsaya haka. Ubangiji ya ce wa in yarau kisafan, inda za su ga wani ɓalgace, minas sama'i, daga sama, saqidan, ya silmiyo, alaihim, akansu, kama qalu, kamar yadda suka cika baki suka ce, aw tusqita samaa kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila. Sun ce ba za su yi imani da annabi ba sai waɗansu abubuwa sun faru, kaza ko kaza ko kaza. To daga ciki suka ce aw tusqita samaa, in kaga mun yi imani da kai sai dai fa in ka yanko wani ɓangare na sama. An gane ko? Kisafan, wani ɓangare, wani sankace, wani ɓalgace, to sai ka silmiyo shi akan mu. To in muka ga zai danne mu, muka ga uwar bari, sannan mu imani da kai, amma ba in ba haka ba, ba za mu yadda ba. A madadin su ce za mu yi imani da kai, ka roƙa mana Allah ya yafe mana kurakuranmu, wannan ba yafi ba? Wanda yake nuna maka rashin hankalin kafirai. Su faɗi kalma wace kalma za ka ga a cikin wauta ta bayyana. Kamar yadda suka ce in kana hadha huwa al-haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim. Kamata yayi su ce ya Allah, in Muhammadu annabinka ne na gaske, to ka gafarta mana laifukan da muka yi a baya na ƙaryata shi. Amma saboda wautar kafiri, qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika, suka ce ya Allah, in dai annabi Muhammadu da Qur'anin da ya zo da shi gaskiya ne daga wajenka, to mu dai ba mu bi ba, fa amtir alaina hijaratan minas sama, sai dai ka kashe mu da ruwan duwatsu. In kuma ba haka ba, itina bi azabin alim, to ka zo mana da wata azaba mai raɗaɗi. Wannan wauta ce. Kamata ya in annabi Muhammadu gaskiya ne, ya Allah, to ka shiryar da mu mu bi shi. Amma ba in gaskiya ba ne kuma ka halakar da mu. To in an halakar da ku, me amfanin kuma gaskiyar ta? Gaskiyar ba ta yi muku amfani ba kenan. Da haka shi ko da yaushe mumini a cikin kalamansa ma kana iya bambance shi da wanda ba shi ba. Ko da yaushe mai hankali, mai mu'amala da nassosin Qur'ani da nassosin hadisi, mu'amala ta imani ta fahimta, zaka ga maganarsa ba ɗaya take da wawaye jahilai ba, waɗanda ba su san haka ba. Ka ce in wane kaza kaza ne, uwata ba ta haife ni ba. A'a, To sai kazan ya faru, kaga ka sawa kanka da kanka shakka akan haihuwar uwarka, ka zargi uwarka da abin da bata ji ba bata gani ba, ka ci mutuncinta, ka ci amanarta. In wane kaza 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 ne, ni kafiri nake, wal iyazu billah. Me ya ja haka? Ka fitar da kanka daga musulunci, kai da kanka, ba wani ya fitar da kai ba. Haka wannan ba kalmomi ba ne na hankali, ba kalmomi ba ne na shari'a, ba kalmomi ba ne na addinin musulunci, na dukkan wanda ya san nassosin Qur'ani. Kullum in kaza daidai ne, Allah ka ganar da mu. In kaza ba daidai ba ne, Allah ka nisanta mu da shi. To wannan shine shari'a, wannan shine abin da ya dace, wannan shine kalaman da ake jin su daga bakin mai hankali kuma mai imani. Amma duk wata kalma ta wauta, to musulmi su tsarkake bakin su daga ita. Ina fata an gane. Da haka kafirai suka ce aw tusqida sama'a kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ta'aziban lahum, yaqulu, zaka ji suna cewa hadha sahabun markumun, wannan girgije ne markumun wanda ya curi a waje ɗaya yayi dandazo. An gane ko? Ma'ana irin bakin hadarin nan curare, da za su ga azaba ta tunkaro, saboda tsabar ƙeƙashewar zuciya da ƙifaɗi, ba wai dan ba su san gaskiya ba, amma sai sun san yadda za su yi su tawili. Kana ganin ka san an ƙure ka, amma ka ƙi sallamawa. Ka san baka da hujja, amma kai ta ƙifaɗi. To ƙarya kake yi, baka da gaskiya, baka da hujja, kuma duk ƙifaɗin ka sai ka kai ƙar. Saboda ka'idar Allah ne, in dai zaka ja da gaskiya sai ta kai ka ƙar. Bal naqzifu bil haqqi ala al batili fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Ubangiji ya ce haka muke yi, mu ɗauki gaskiya mu ɗora ta akan ƙarya, ta danne ta, ta murƙushe ta, kuma dole dole ko tana so ko ba ta so sai ta taɓa ƙasa. To da haka ƙifaɗi ɗabi'a ce ta wanda ba su imani ba. Bai kamata a samu mutumin da yake tutiya da shi musulmi ba ne ya ta ƙifaɗi. Kuma ƙifaɗin duk dai dan a danne mabiya ne kar su fahimci gaskiya, alhalin gaskiyar ta riga ta fito kuma ta riga ta bayyana. Duk mutumin da yake neman shiriya, wallahi inda gaske yake Allah sai ya shiryar da shi. Amma duk mutumin da kaga Allah ya bashi cikin bata, to asali daman ba shiriya yake nema ba. Ko za a yi kaza ni ina nan, a to ba gaskiya kake nema ba. A'a, mu duk inda gaskiya ta bayyana muna tare da ita. Duk inda gaskiya ta bayyana muna tare da ita. To Allah ku sai ya tona asirin wanda ko da a bakinsa yana cewa shi yana tare da gaskiya, gaskiyar ta bayyana a gane ƙarya yake, ba tare yake da ita ba. Kana kurarin kai kana tare da dalili, duk inda dalili ya mutsuka zaka mutsuka tare da shi. Ga dalilan nan a fili. Walaysa yasbutu fil adhani shay'un idha ihtaja an-naharu ila dalili. Akwai abin da baya buƙatar sai an zo an ja maka aya ko an ja maka hadisi. In dai rana a tsakiyar wuni ba ta buƙatar sai ka ja aya ka ja hadisi wajen ka tabbatar da ita, to akwai abubuwan da a musulunci kamar haka suke. Yanzu nagartar sahabbai irin Umar, kana buƙatar ma sai ka ja wani aya ko hadisi? Ai waƙi'in abin da ya faru kaɗai ya isa ya nuna me? Ya nuna mutanen kirki ne. In ba mutanen kirki ba ne, ba yadda Allah zai haɗa su da annabi. In kwa ka nuna ba mutanen kirki ba ne kuma Allah ya bar su tare da annabi, ya nuna Allah ma baya kishin annabinsa. Kamar yadda na faɗa na nanata, inda ire-irenka su ne mutanen da suka cancanci su zauna da annabi, masoyan annabi na gaske, wallahi Allah ba zai kawo su ana su zauna a gidansa ba. Sai a kai ka, sai a kai ka, kai ka zauna a gida, kai kai wa annabin hidima, kai kai kaza, kai kai kaza. To amma wace iri ya tufka da warwara ce, annabi ma bai san Anas ba, Anas ma bai san annabi ba, kaza. Haba haba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce yaqulu sahabun markum, suna da kifadi, ko sun ga saman ta taho za ta danne su, sai sun yi tawili sun ce ai wannan cincirin dan hadari ne kawai zai saukan mana da ruwa, kamar yadda Samudawa ko Adawa suka yi. Falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna, sai Allah ya ce bal huwa masta'jaltum bihi rihum fiha azabun alim. Allah ya raba mu da tsammanin dan caca. Dan caca ne za a tatike shi naira 9 da silai 9, sauran silai 1, amma ya rinka zan yi nasara, zan yi nasara. To yaushe za ka yi nasara? Nan tsammani ne na dan caca. Allah ka raba mu da shi. Ubangiji ya ce fadharhum, ƙyale su, hatta yulaqu yawmahum alladhi fihi yus'aquna, ko yas'aquna an karanta da haka. Kyale su har sai sun gamu da ranar da a cikinta ne yas'aquna za su sume, za a ƙure su.
Kyale su har sai sun je ranar da a cikinta ne za a sumar da su ko za su suma da kansu. Domin in suka ga bala'i yayi bala'i, su da kansu za su suma, ko kuma mala'iku su daka musu tsawar da sai sun suma. To kalmar sa'aqu a nan waɗansu malamai sun fassara ta da mutuwa, domin mutuwa tana zuwa da ma'anar sa'iqa. Wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Kaga sa'aqu yana zuwa da ma'anar suma kuma yana zuwa da ma'anar mutuwa. Daka hatta yulaqu yawmahum alladhi fihi yus'aquna ko yas'aquna bi ma'ana yamutun. Kyale su har sai mutuwa ta zo musu, domin akwai mutumin da shiriya ba za ta bayyana gare shi ba ko ba zai taɓa sallama wa gaskiya ba sai ranar mutuwa. Irin Fir'auna, hatta iza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin. Sai Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. To kuma ka'idar Allah, in ka bari sai lokacin da alamomin mutuwa suka bayyana gare ka ko kayi imani, Allah baya karɓa. Shi yasa Allah ya ce walam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'au ba'sana. Imanin su baya musu amfani in ba su yi ba sai da suka ga uwar bari. Sallama wasu ba za ta yi musu amfani ba in sai da suka ga uwar bari. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن. Ubangiji ya ce ba ma ba da damar tuba ga mai yin tsiya da abin da ya ga dama sai da lokacin mutuwa ta zo sannan zai ce mana ya tuba. Ba ma ba karɓar tuba a wannan lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugharghir. Allah yana karɓar tuban bawa amma fa in bai kai gargara ba. Da haka ya dan uwa, lokacin da ake gaya maka gaskiya ta kama ka a zuciya, ba ka jiran kowa, ba ruwanka da jiran kunyatar wani. Wallahi kunyar Allah tafi. Wala azabul akhirati akhza, azabar lahira tafi kunyatarwa. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhazaita. Amma kana jin tsoron kada wane ya ce ka daina, kada wane ya ce to kuma ka ba da baya, kada kaza, kada ai ma dariya, dariyar banza. Kai ta kanka. Kuma ba wani mutum a duniya da za a gaya masa gaskiya wallahi sai ta kama zuciyarsa, sai dai ya bi ko kar ya bi, ya rige ruwansa. Amma Ubangiji subhanahu wataala ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Wallahi sai mun yi ta nuna musu gaskiya a ko ina. Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wa la hum yadhakkarun. In sahabban nan ba mutanen kirki ba ne, wane ya mutu yana sallah, wane ya mutu yana kaza, wane ya mutu yana kaza, ƙarshen su bai isa ya nuna maka kirkin su ba. Yanzu mutuwar su ɗaya take da mutuwar wane da wane da wane. Wannan ita ce ka'idar Allah. Ya mutu mar'u ala ma asha alaihi wa yub'asu mar'u ala ma mata alaihi. Shi mutum yana mutuwa ne akan abin da ya rayu, kuma ana tashin sa ne akan abin da ya mutu. Da annabi suka rayu da suka mutu makwancinsu ya zama ɗaya, kuma haka za a tashe su ko kana so ko baka so. Suna maƙotan juna, sun maƙauce shi a duniya kuma za su ci gaba da maƙautakarsa a ina? A lahira. Shi yasa Allah ya ce wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina wash shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Duk wanda ya wa Allah da'a to Allah zai ta hada su ma'iyya, ma'iyya, tarayya ta abokantaka a duniya da kuma a lahira. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce fadharhum, ƙyale kafirai da yan kifaɗi, an gane ko, da yan tayi daɗi, hatta yulaqu yawmahum alladhi fihi yus'aqun, har sai sun zo ranar da a cikinta ne za su mutu, ko har sai sun zo ranar da a cikinta ne za su suma. Waɗansu malaman sun fassara sa'aqu a nan da shine suma, domin sa'aqu ɗin yana zuwa da ma'anar suma, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce falamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzuru ilayka qala lan tarani walakin anzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Sai Allah ya ce falamma afaqa. Kaga suman Musa ba mutuwa bace a nan, sa'aqu ma'anarsa shine magashiyan alaihi, ya faɗi sumamme, shine sai Allah ya ce falamma afaqa, yayin da ya farfado. To amma a can Thumma ba'asnakum min ba'di mautikum fa akhadhatkum as-sa'iqatu, sannan thumma ba'asnakum ba'da min ba'di mautikum. Kaga ya nuna sa'aqu bi ma'ana al-mautu kenan. Da haka hatta yulaqu yawmahum allazi fihi yus'aquna, ranar da za su suma ko ranar da za su mutu, duk an fassara. Ubangiji ya ce wa nufiqa fi suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufiqa fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Za a yi busa a cikin ƙaho, da halittar da take cikin sammai da ƙasai za ta mutu, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya ga dama. Thumma nufiqa fihi ukhra, sannan za a sake wata busar, fa idahum qiyamun yanzuruna, sai kuma kaga mutane sun tashi suna dakon ya za a yi da su. Ubangiji subhanahu wataala ya ce yauma, ita ce ranar da la yughni anhum kaiduhum shay'an, makircin su ba zai tsinana musu komai a cikin ta ba, wala hum yunsaruna, kuma ba za a taimake su ba, ko wala hum yansuruna, kuma ba za su yi nasara ba, domin duk ƙarshen makaryaci ba zai nasara ba. Qala Musa ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau karihal mujrimun. Ka'ida kenan, Allah yana ƙyale makaryaci ya ta ƙarya ya gawurta, in Allah ya so ya karya shi sai ya sa masa wani tarko, sai ya sa masa wata rana, a wannan ranar kuma sai Allah ya raga-raga da shi, sai ya karar da ƙaryar tasa. Wannan ya maimaita a tarihi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Wannan ya maimaita a tarihi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Idan kana ganin dabarar ka za ta ƙetarar da kai wannan rana, to ka ci gaba da yin abin da kake yi. Amma idan Allah ya so ka da shiriya, to ka karanta tarihin magabata, yaya ƙarshen wane da wane ya ƙare, yaya ƙarshen wane da wane ya ƙare, wani hanya suka kama, shin hanyar titin ya bulle da su ko bai bulle da su ba. To daga nan kai ma za ka saita wa kanka titin tafiya. Waɗannan sahabban duk da ake ƙiyayya da su, ake zagin su, ake jifan su da miyagun maganganu, yaya ƙarshen su ya kasance? Allah Maɗaukakin sarki ya bar musu kyakkyawan ambato. Inda mutanen banza ne, wal iyazu billah, kamar yadda suke faɗa, wallahi da yau ba a ambatan su da ambatan da ake musu. Wani bawan Allah cikin mutanen, wannan kalmar kawai aka gaya masa, ya ce wallahi ni kun sani a shakka, wallahi ni kun sani a shakka. Ubangiji fa ya ce da manzan Allah inna shani aka huwal abtar, duk mai kiyayya ka sai mun yanke bayansa. To amma Allah ya bar ambatan Abubakar da Umar yau sama da shekara 1000 ana ambatan annaba, ana ambatan su kuma kyakkyawan ambato. Kenan Allah bai cika wannan alƙawarin ba, inna shani aka huwal abtar. Yau ina su Abu Jahal, su ya ambatan su yake, yau ina Abu Lahab, shi ya ambatan sa yake. Kaga inna shani aka huwal abtar ta yi aiki akan su, to sai ta kasa aiki akan Abubakar da Umar inda su ma makiyan annabi ne. To kaga inda hankali wannan ƙaramin lissafin ya isa ya nuna maka cewa lallai abin akwai kamar wuya wai gurguwa da auren nesa. Ubangiji madaukakin sarki ya ce yuna una min al'azabi fil akhirah thumma wa hum la yunsaruna, ba za su yi nasara ba. Malai ce ai yumna'una min al'azabi fil akhirah, ba wanda ya isa ya hana musu azaba a gobe kiyama. Wa inna lil ladhina zalamu
وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون. واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم.
Allah ya ce wa inna lil ladhina zalamu, lalle ga waɗanda suka aikata zalunci bi kufrihim ta hanyar kafircin su, azaban akwai azaba duna zalika kafin akai ta lahira. Mana azabar duniya tana nan tana jiran su. Allah sai ya kunyatar da dukkanin makaryaci a duniya tun ba a je lahira ba, sai ya kunyatar da dukkanin wani kafiri a duniya tun ba a je lahira ba. Wannan alƙawarin Allah ne. Wala nuziqannahum min al'azabil adna duna al'azabil akbari la'allahum yarji'un. Za mu ɗanɗana musu azaba ta so mun taɓi ta nan duniya kafin a je lahira. Kazalika al'azabu wala azabul akhirati ashaddu law kanu ya'lamun. Ubangiji ya ce wannan ma ta duniyar azaba ce, kuma azabar lahira ta fi tsanani inda a ce suna da ganewa suna da sani. Da haka Allah ya ce wa inna lil ladzina zalamu, lallai ga azzalimai azaban akwai azaba duna zalika kafin a je lahira, ai duna al-akhirati kafin lahira. Malai ce ai fi duniya, ita ce ta duniya, qabla mautihim, tun kafin mutuwarsu. Fa uzzibu bil ju'i, za a azabtar da su da yunwa kamar yadda aka yi mutanen Makka, wal qahati da fari, 7 sinina tsawon shekara 7, wa bil qatl yawma badrin, kuma.
Kuma haka aka kakkashe su a ranar Badar. Kai in ba kafiri ba ne wanda za a kashe da Badar, to za a iya kashe ka da hujjoji da kunyatar duniya, da dukkanin mai hankali ya gane cewa kai baka da hankali, dukkan dan albarka ya gane cewa kai ka watse ka tarwatse tun daga duniya. Ubangiji madaukakin sarki ce walakin na aktharuhum la ya'lamuna, sai dai da yawa daga cikin mutane ba sa gane wannan talala mai kamar sake da Allah yakan tsara kuma yake shirya wa dukkanin masu ja da addininsa. Ai annal azaba yanzilu bihim, ba sa sanin cewa azaba ce za ta sauka a gare su. Wasbir, kai dai ka ci gaba da haƙuri, li hukumi rabbika, dangane da hukuncin Ubangijinka na ƙaddarawa na gudanar al'amura kamar yadda suke gudana. Kana ji kana gani hujjoji sun bayyana, amma wani ya sa kafa ya shure. To haka Allah ya shirya, baka da yadda zaka iya. Inna ma alaikal balag wa alainal hisab. Da haka duk yadda zaka yi wani ya shirya, Allah bai kaddara masa shirya ba, ba zai shiryu ba. Duk yadda zaka yi ruwan ayoyi da hadisai da hikimomin bayanai, wani ba zai gane ba, ba kuma dan bai da azancin ya gane ba, dan ya hana kansa da kansa ganewar. Da haka Allah ma ya hana masa shirya. Allah ka tsare mu da dakushewar ƙwaƙwalwa da kuma gujewa shirya muna sane. Da haka Ubangiji ya hukunta haka duniya za ta kasance, za a yi ta ɗauki ba daɗi da saɓar ta juye ta tsakanin gaskiya da ƙarya tun daga farkon duniya har ƙarshen ta. Kuma Allah zai rinka arawa maƙaryata da azzalumai da kafirai lokaci su daɗe suna cin karansu ba babbaka. Hakan kuma baya nufin ya ƙyale su, amma yana yi musu gadar zaren da a ƙarshe sai sun faɗa cikinta. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. Ubangiji ya ce kada ka taɓa tsammanin wai mun rafkana ne ga biran azzalimai, mun ƙyale su ne sun ci dubu. Sai ce to a'a, fa mahilil kafirina amhilhum ruwaidan sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya hukunta haka. Shi musulmi, shi mai gaskiya, shi mumini so yake a yi dare ɗaya kawai duk arna su mutu, ko ba haka ba? Kamar yadda shi ma arnan haka yake so a yi dare ɗaya duk wani musulmi mai son gaskiya ya mutu. To amma ba haka Allah ya ga dama ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbirun wa kana rabbuka basira. Wa huwa alladhi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyabluwakum fima atakum inna rabbaka sari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriyan wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Ma'ana dai Allah ya daga sashi akan sashi dan jarrabawa, ya jarabci shashi da shashi dan zamantakewar rayuwa. To amma kuma Allah shi ke da gudanarwa, kuma al'amuransa suna gudana yadda ya kaddara kuma yadda yake so. Sai mu haƙuri da juna, duk yadda muke so gaskiya ta tabbata za ta tabbata, amma ba sai lokacin da muke so ba, a'a sai lokacin da mai tabbatarwa ya ga dama subhanahu wata'ala. In Allah ya ga dama yau, in ya ga dama gobe, in ya ga dama jibi, amma ko ba daɗe ko ba jima gaskiya sai ta yi halinta. Shine Allah ya ce wa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum aw natawaffayannak fa ilayna marji'uhum. Ko annabi haka Allah ya ce masa, in na ga dama kana raye zan nuna maka ƙarshen su, in ban ga dama ba zan ɗauke ka, amma ko ka taho gare ni ka kwanda shirin cewa a ƙarshen su sai na lalata su. Wannan ka'idar Allah ce. Da haka ko yau maƙaryaci ƙaryarsa ta bayyana, ko gobe ko jibi, wallahi ka rubuta ka aje sai ta bayyana. Ƙarshen tuka-tuka tik, ƙarshen alewa ƙasa. Duk wanda zai ja da Allah, ya ja da ma'aiki, ya ja da sahabbai da Ahlul Baiti, ya ja da hadisai ingatattu, wallahi ko ba daɗe ko ba jima sai yayi mummunan ƙarshe, sai yayi mummunan ƙarshe. To amma lokacin da hakan zai faru kuma wannan ƙaddarar Allah ce, ganin daman Allah ce. In Allah ya ga dama a mulkin Ganduje muna fatan haka, in Allah ya ga dama kuma wani lokacin ba wannan ba, amma dai muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara hakan ya kasance kusa, ba dan komai ba sai dan Allah subhanahu wata'ala ya ceci al'ummar manzan Allah, musamman waɗanda suke nuna cewa su da gaske gaskiya suke nema, to Allah ya nuna musu gaskiyar. Liya halika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Wanda zai shirye shirye da hujja, wanda kuma zai bata ya bata da hujja. Ubangiji madaukakin sarki ya ce bi imhalihim wala yadiq sadruka, jinkirin da muke musu kai haƙuri, kada zuciyarka ta maka kunci, fa innaka bi a'yunina, domin kai karan kanka ma kana ƙarƙashin ganinmu da kulawanmu da luranmu. Ai bi mar'an minna, muna kallon duk kai kawanka, naraka wa nahfazuka, muke kallon ka kuma muke baka tsaro da kariya. An gane ko?
Da haka wannan yana nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Ubangiji yana bashi kulawa ta musamman. To kaga ko in Allah yana bashi kulawa ta musamman, ba yadda za a ce wani ya take masa, ya haike masa, ya ci zarafinsa kuma Allah ya ƙyale shi. Babu yadda za a yi wannan. Ba sai Allah ya jira ka kai ka zo bayan shekara 1400 a ce wai kai zaka tare wa annabi faɗa ba. Allah yana da jakadu da sojoji da rundunonin da zai wannan aikin tun kafin zuwanka. Allahn da ya tsare Ka'aba daga ashabul fili da ɗairan ababila, kuma sai ya kasa tsare manzon Allah har sai bayan shekara 1000. Ashabul fili ƙasa da awa ɗaya Allah ya fata-fata da su, amma manzon Allah sai a bari sai shekara 1400 da kaza, kuma sai a filin mushe, ba ma sai a je filin rayayyu ba ko? Ka taɓa ganin matacce ya taimaki mai rai? Wa yake taimakon mai rai? Mai rai. Ubangiji subhanahu wataala ya ce walakinna aktharahum la ya'lamuna wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Wasabbih, kayi tasbihi bihamdi rabbika tare da yabon Ubangijinka hina taqumu, a lokacin da kake tsayuwa. Waɗansu malaman suka ce ai lokacin da kake tashi daga bacci, ai taqumu minan naumi. Wannan ayar kenan ta nuna zikirin farkawa daga bacci. Alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Kaga yayi daidai da fasabbih bihamdi alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Waɗansu malaman suka ce a tana magana ne akan zikirin tashi daga wajen zama. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ba shine kafaratul majlis ba? Kaga wasabbi bihamdi rabbika hina taqum, kayi tasbihi ka yabi Ubangiji yayin tashi. Kaga ka ce subhanaka allahumma sannan ka ce wa bihamdika, kaga sabbi bihamdi ta tabbata. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da tasbihi a nan shine du'aul istiftahi. Hina taqumu kuma ana nufin qiyamul laili. Yayin da kake qiyamul laili to in zaka fara kai du'aul istifta, subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Wannan yana daga cikin addu'o'in buɗe sallah da annabi yake. Da haka waɗansu malamai sun fassara hina taqum qiyam a nan shine sallah, waɗansu kuma sun fassara qiyam shine istiqaz minan naw, wasu kuma sun fassara qiyam a nan shine alqiyamu minal majlis. Kowanne daga cikin su qiyamu ne, kuma kowanne daga cikin su ana zikiri in za a yi shi. To kaga kenan ayat ta ƙunshi kowanne daga ciki, kuma kowanne sunna ta tabbatar. Ina fata an gane. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wasabbi bihamdi rabbika hina taqum. Wannan ayar ta yi kama da ayar cikin suratul Hijr, faɗin Allah wa tawakkal alal azizir rahim allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin innahu huwas samiul alim. Wa tawakkal, ka dogara, alal azizir rahim, bisa ga mabuwayi arrahimu mai jin kai. Anan kuma sai aka ce wasabbih bihamdi rabbika hina taqum. An gane ko? To can kuma fa innaka bi a'yunina, an can kuma sai aka ce allazi yaraka hina taqum. Da bi a'yunina da yaraka duk ma'anar ɗaya ce. Bi a'yunina kana idanmu, yaraka yana ganin ka, shine dai kana idanmu. Kuma hina taqumu a can mata maimaito, a nan mata maimaito. Wasabbi bihamdi rabbika hina taqum wa tawakkal alal azizir rahim allazi yaraka hina taqum. An gane ko? Ubangiji subhanahu wataala ya ce wasabbih bihamdi rabbika hina taqum. Mala ya ce ay nazihu wa hamadhu, ay qul subhanallahi wa bihamdihi hina taqumu min manamika aw majalisika. Mala ya ce ruya an Asim ibn Humayd, an rawaito daga Asim dan Humaidu kala ya ce sa'altu Aishata, na tambayi uwar mu'minai Aisha, bi ayyi shay'in kana yaftatihu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza stayqaza min nawmihi, da mai manzo Allah yake buɗe baki a yayin da yake farkawa daga baccin sa. To wannan ma ba da labarin kwanciya ne? Wannan ma ba da labarin kwanciya ne? Duk irin waɗannan hadisan ne fa ake canja musu ma'ana. Ai annabi ya ce kada mutum ya kwanta da matarsa ya zo yana ba da labari. Eh, mutum ƙwarai kada ya bayar da wannan labarin, haramun ne. Amma shin mutum kamar annabi, shi annabi daban yake, shi labarinsa ire-iren wannan shiriya ce al'umma tana jiran ta ji. Kada matan mutum ta faɗi yanayin da yake in ya tashi daga bacci. Yanzu inda matarka za ta faɗi yanayin da kake in ka tashi daga bacci, ko ta ɗauke mara ta ɗauke ka a hoto, sai ka gama watsakewa ka gani, in baka yi wasa ba sai ka dake ta, sai ka ganka ka zama wani muzuru muzuru.
Ba kyan gani. Ka tashi duk dagaje dagaje da yawon bacci. To amma shi manzo Allah baccinsa ba ma irin namu ba ne. Yayi bacci ya tashi yayi sallah bai tare da yayi alwala ba, saboda baccinsa baya karya masa alwala, ba irin namu ba ne. Ka ji matar annabi ake tambaya, in ya tashi daga bacci da me yake fara buɗe baki? To kuma wannan ma in ta faɗa sai a ce ta ba da labarin shimfiɗa. To ko ta ba da labarin shimfiɗa, ai na namijin da ba kowane irin namiji ba ne shi. Na namijin da shi ko a bacci ko a farke a cikin hayyacinsa yake. Al'ainu na'imatun wal qalbu yaqzan. Shi idansa ne ke bacci, zuciyarsa ba ta bacci, sallallahu alaihi wasallam. To da haka faqalat Aisha, sai na Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda, ta ce sa'altani an shay'in, ka tambaye ni game da wani abu, ma sa'alani anhu ahadun qablaka, ba a taɓa samun wani wanda ya min irin wannan tambaya ba kafin ka. Sai ta ce kana idza qama, manzo Allah ya kasance in ya farka daga bacci, kabbara asharan, sai Allahu akbar sau 10. Shi ma wannan nau'i ne na zikirin farka daga bacci. Wa hamadallaha asharan, sai ya faɗi alhamdulillahi sau 10. Wa sabbaha asharan, sai ya ce subhanallahi sau 10. Wa hallala asharan, kuma sai ya ce la ilaha illallah sau 10. Wastaghfara asharan, kuma sai ya ce astaghfirullah sau 10. Wa qala allahumma ighfirli warhamni wahdini warzuqni wa'afini. Sannan kuma sai ya cika da wannan zikirin allahumma ighfirli warhamni, ya Allah ka gafarta mun ka ji kaina, wahdini ka shiryar da ni, warzuqni ka azurta ni, wa'afini ka tsare ni. Wa kana yata'awwadhu min diqil maqami yawm al-qiyamah. Kuma ko da yaushe manzo Allah ya farka daga bacci, na daga cikin zikirarkansa yana neman tsari daga kuncin wajen tsayuwa a gobe kiyama, domin rana ce da za a tattara a waje ɗaya a cunkusa a mammatsu, to yana neman tsari daga wannan matsuwa. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i, Imam Abu Dawud da Imam Nasa'i suka fitar da wannan hadisi. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man jalasa majlisan, duk wanda ya zauna a wajen zama, fa kathara fihi laghatuhu, surutun sa yayi yawa a wajen zaman, yayi maganganu da yawa, fa qala qabla ay yaquma, to kuma kan ya miƙe ya tashi daga wajen zaman sai ya ce subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, kana kaffaratan lima bainahuma, wannan zikirin za a kankare masa duk zunubin da yayi tsakanin wannan zama. Wa fi riwayatin, a wata ruwayar, kana kaffaratan lahu, wannan zikirin zai zame masa kafara na duk wannan abin da yayi a wajen zama. To kaga kenan wasu malamai sun fassara wannan da tashi daga wajen zama. Ubangiji ya ce wa minal layli, wani ɓangare na dare, fasabbih hu, kayi tasbihi a cikin sa, ma'ana kayi sallah. Malai ce haqiqatan aidan, waɗansu malaman sun fassara tasbihi da ma'anarsa ta tasbihi, faɗin subhanallahi a cikin zikirarrukan dare. Waɗansu malaman suka ce tasbihi a nan ana nufin sallah. Mun sha fassarawa, ka'ida ce ta tafsiri, duk inda aka faɗi tasbihi aka makala shi da lokaci to ana nufin sallah. Domin kaga a nan ma an ce wa minal laili fasabbih, kaga ya zama sallah kenan. Domin inda a ce tasbihi ne gama gari to shi ba a ƙayyade masa lokaci, koyaushe ka yi shi yayi. Haka malamai suka faɗa kamar yadda ayoyin Qur'ani suka nuna. Akwai ayoyin da suke makal tasbihi da lokaci, akwai wanda ba sa makal tasbihi da lokaci. Ubangiji ya ce wa idbaran nujum, a wata kira'ar wa adbaran nujum. Haka nan kayi tasbihi a ƙarshen wucewar taurari. Menene ƙarshen wucewar taurari? Shine goshin asuba, lokacin da asuba ta kusa. Malai ce ya aqiba gurubiha, gab da lokacin da taurari za su ɓace. Ai sabbihu aidan, nan ma kai tasbihi. Aw salli fi awwalil isha'aini wa fi Thani al-fajr, ko kuma abin nufi farkon dare kai sallar magariba da isha, ƙarshen dare kuma kai sallar asuba. Waɗansu malamai sun fassara wannan da shine tasbihin da ake nufi ana. An gane ko? Kamar yadda Allah ya ce fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tusiruna wa auha ilaihim an sabbihu bukratan wa ashiya. Kaga tasbihi ne mu'allaqun bizaman, da haka ya zama bi ma'anar sala a bisa ga mafi rinjayen tafsirin malamai. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.